Huzunu ya riske mu, ga mu dukan damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita. Shiga jin haƙuri na sanadi yau wasu sun yo ƙaura. Mun yi rashin ‘'yan uwa na jini har da ƙananan yara. Mu abin yayi mana tsanani, Allah muka kai wa ƙara. Adalin sarki, ka share idanunmu duka mu bar kuka. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannunmu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu sanadin kukanmu duka mun zo neman mafita. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu.
To amma Yarima, ba an ce 'yan sanda sun tafi har lafiya ba dan an gano wanda suka yi laifin sun je kamo su?
Eh, haka ne, sun je, amma ba su kamo kowa ba, haka suka dawo. Kuma har kwana suka yi a can fa, amma haka nan suka dawo, ba wanda suka kamo.
To haka aka yi?
Ƙwarai kuwa.
Ba an ce shugaban 'yan sandan yana da himma ba?
Eh, yana da himma, kuma fa har da shi aka je, amma kuma ba a kamo kowa ba.
Assalamu alaikum. Barka, ina gajiya. Malam Inuwa, yau kai ne a fadan?
Sarkin gida.
Yau kai ne a fadan, Malam Inuwa?
Wallahi ni ne, na zo gaida tsohon sarki na.
Aikin banza, cusa kai babu kwarjini.
To ko da Allah bai abun ba, ai ana tare. Sarkin gida, wane ne ke cusa kai kuma ba kwarjini?
To, Malam Inuwa, mutanen nan har magana aure sun kulla tsakanin yarka da ɗansu, magana ta yi ƙarfi suka sa kafa suka banki maganar. Malam Inuwa, har asibiti ka kwanta saboda bakin cikin mutanen nan. Yarka ka ɗauke ta ka kai ta ƙauye, har yanzu kana tare da mutanen nan. Malam Inuwa, wani irin mutum ne kai?
To amma sarkin gida, me ya laifin Yarima a wannan magana? In ka lura fa, tilasta mashi aka yi ba don son ran shi ba, yana son Safara'u, an tilasta mashi ne.
In jiwa?
Da farko suna zaune ne da yayar mahaifiyar shi da 'yarta, suka tura 'yar unguwa wani gari a Kwanga, suka haɗa baki da Jummanka suka salwantar da rayuwar Gwaggo ta hanyar haɗa baki da wani mai mota ya ture ta ya gudu don su gaji wannan gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Jummai.
Don haka in baka yi hanzari ba, komai na iya faruwa.
Kamar yaya?
Ina nufin shi da Jummai za su jinginar da aurenka su auri juna.
Kaga wai mastan nan ko ka gane yana maganan cewa wai idan aka zo da yarinyan nan wai kawai a saka ta a ruwan nan.
Rabu da shi kawai.
Kai kana ganin haka zai yiwu? Yan nan fa ni ma fa santa nake yi fa.
Ai ka bari kawai mu dan ja dalar nan. Bayan ya kawo dalar nan kawai mu ja tukunna.
Ai hakan za a yi.
Ka san shi fa dan tukuici yake ba mu saboda A to inda san mana yake ai.
Haka din ma kenan. Ok, wato kura da shan bugu kenan, gaddi da ƙwace kuɗin ko? To a juri zuwa rafi.
Ma ɗin ko?
A tunan yarinyar nan ai ta zo wurin mu ai, ni tun da na ganta na ce fa ina son ta fa. Ka gane? Saboda haka ba wani maganan wai mu jefa ta ruwa. Saboda muna da gumagumai a area nan. Za mu zaɓi kawai mu jefa shi ruwan nan mai fuska. Saboda gaskiya auren ta nake so in yi ni ma. Saboda gaba ɗaya yarinyar ta riga ta kwanta min a rai.
Furan wancan kai. A a a. To kai wai wannan sabga ma wai akai ta zama haka ne ma wai. To yanzu kai wa zai aure ka ɗan iska da kai lalatacce da kai ka ce wai za ka auru.
Kai.
To a hakan ma mastar rannan ranar da ya zo kai mankas ɗin nan cewa ya fa ita ma wannan ɗin Amatul dan so yake aure ta.
To ai shi ne ɗan iska ai. Ai shi ne gogaggen ma ɗan iska balle ma ni.
A ba duk ɗaya kuke, dukkan wanja ne kai ma ɗin jika fa. Kai a hakan ma na fi ka mutunci.
Wai shiru ga nan zuwa.
Yawwa gaga, kun gane wajen ma kenan. Ko ba haka ba? To yanzu abin za a yi, ku tsaya a nan. Zan je in samu Amatullahi ta kira ta. Idan ta kira ta sai ta taho, sai in kira ku zo ku ɗauke ta ku taho da ita. Idan kuka zo da ita nan wajen, cikin ruwan nan kawai za ku jefa ta.
A'a masta.
A jefa ta kawai a cikin ruwan gaba ɗaya.
Allah ko masta.
A sa ta ruwan
ba ka da matsala. Ba dai ka kawo
Da an sa ta ma na ƙara 50,000 50,000 ma kawai. Na ƙara 50,000 50,000.
Za a yi ma abin da kake so.
Duk abin da kake so za a iya ma.
Amma fa da sharadi a tabbatar ka samu matsala fa.
A ba
tabbatar da ka samu matsala.
Ba wani matsala ai.
A ba kawai kama ɗauka an yi kawai.
Mu ne magarin ba. Ai.
Mu ɗin. Ya rabu da shi da Allah yana gaya mana abin nan. Kai dai ba kana so ba. A ba da Allah. Sagungume a Kai da Allah rabu da shi dan iska ne kawai.
Kowa bana son eh. kawai. Gumagumai wanda za mu jefa shi kawai.
Iska ne shi ma ka bari kawai ma muka riga muka ci kayan mu muka ci.
Ha mu ja sama.
Allah muka kai wa ƙara adalin sarki.
Hello Liman. Ya garin Makka? Ya ibada? A alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sa mun dace. Da Allah kada ka manta, ka leƙa Shahar Mansur nan ‘yar miya ka gaida man da amini na. Allah sarki, shekaran da muka je muna kudai ne. Sai dai liman da Allah a sanya mu cikin addu'a saboda halin da ƙasar namu take ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Halan Tanko?
Ranka dai.
Bismillah. Ga wuri nan. Ke kuma fa ga wuri nan ke ma. Duk da dai ban san wannan fuskan ba.
Allah ya baka nasara.
Halan Tanko, ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Ya aka yi da jama'a?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Sai dai mutumin naka sarkin gida na aike shi kasuwa ne.
Allah sarki. Sarki.
Halan Tanko, wannan fa?
Ranka daɗe, ina wuni?
Ya gida?
Ranka dai, ai baƙuwa ce daga lafiya.
Ka ce baƙuwan mai dogon zango ne. In ce ko yarinya lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
Ranka dai, shi yasa na kawo ta da kaina ta gaya maka duk abin da ke tafe da ita.
Yarinya, me ke tafe da ke? Ina son ki faɗa min gaskiya dukkan abin da ke tafe da ke.
Ranka shi daɗe, sunana Fadila Abba Gidaje. Ni haifaffiyar 'yan lafiya ce, uwa da uba. Matarsa Jummai, maƙocinmu da ya kai ta asibiti ya jinyarta, yanzu tana nan a gidan shi. Suna so su yi aure akan aure, shine na zo na faɗa masa, ranka ya daɗe.
Ke yarinya, na faɗa maki nan ba wurin wasa ba ne. Wai dakata ma tukuna. Wa ya faɗa maki har kika zo nan kika san gidan shi?
Ranka ya daɗe, likitan da ya mata jinya, shi na lallaɓa, na mai wayo, har ya gaya min gidan shi, shine na zo.
Malam Tanko, ka san mu sarakuna namu sulhu ne. Bincike sai dai hukumar 'yan sanda. Yanzu zan yi waya in gaya ma ASP.
Don ya zo ya tambaye ta da bakin shi ya ji abin da ke tafe da ita. Ke kuma yarinya, za ki zauna gida wurin iyalina. Kai kuma Malam Tanko, ka tafi zarafinka. Idan ASP ɗin ya zo, zan aika a kira ka. Ko kana da magana ne?
A'a ranka ya daɗe, ba ni da wata magana da za a yi.
Ke kuma yarinya, ki tashi ki shiga gida.
Sani, gaskiya karatu akwai wahala. Ka ga duk yanda ka rame haka kuwa?
Wallahi. To yanzu dai ba dai an gama ba. Gaskiya nan gaba karatu daga matakin firamare zuwa har jami'a, gaskiya zai gagari kwandila.
Ai abin takaicin ma, karatun da za ka yi na shekara 4 ko 5 sai ka shekara 7 ko 8 kana yi saboda tsaban yawan yajin aiki.
Kai, kai dai ka bari Yarima, wannan abu yana ci ma ɗalibai da iyaye tuwo a ƙwarya. Sai ka rasa ma laifin na malaman jami'a ne ko kuma na gwamnati ne.
Kaga su malaman jami'a suna zargin gwamnati da babakere da cinye duk da kuma saɓa alkawari idan an ƙulla.
Na'am.
Ita kuma gwamnati tana zargin malaman jami'a da hange-hange da haɗama da kuma rashin godiyan Allah.
To, Allah ya gyara mana. Yarima, ya labarin nan naku na jani in ja ku? Ko da yake ma ka ce Husna ta zo har gida ta gaishe ka.
Kai dai bari, ni ma abun yana ba ni mamaki. Dan ma na yi sa'a Hajiya ba ta nan. Dan da in suka haɗu ban san kuma abin da zai faru ba.
Amma fa Hajiya tana da gaskiya fa, dan tana so ta kare martaban gidanku da kai karan kanka. Amma Yarima, wai ina Safara'u ne?
Ka ai tana can wani ƙauye mahaifinta ya tura ta dai a jihar Katsina. Ka san idan duka yayi yawa na kai ake karewa.
Allah sarki Safara'u. Ita ma Husnan na ji bala'in da aka yi a kanta, haɗuwan Adnan Sambo da suka yi da Jabir, ɗaya daga cikin abokanan marigayi Nura.
A'a, Sani, kai kana can har ka ji wani labari, ni ko ina nan ban ji ba. To me ya faru?
Ca! Yarima, sai ka zo, domin damben bala'i aka sha sosai, kowannen su yi ma kowanne kace-kace da ruwa. Kuma sannan a cikinsu kowanne ya ɗau alwashin sai ya la'anta ɗaya daga cikinsu. Ka ga Yarima, ina faɗa maka ka kiyaye yarinyar nan, lahira kusa, domin kusantanta ko shishshige mata kaman wasa ne da wutsiyar maciji.
Amma Sani, kana bani mamaki. Ka fa sani tun muna yara tare muka taso. Ba ni da tsoro. Faɗuwan gaba kuma asarar namiji.
To Yarima, uwar matsoraci ake wa barka. Ka ga Yarima, tashi ka raka ni kawai in tafi.
To Sani, mu je. Domin kana buƙatar lokaci da zaka huta.
Da karatu akwai wahala.
Ai ni zan baka labarin gwagwarmayan karatu.
A, baiwa Allah, daga ina? Namu ne ko nasu?
Sarki ne ya ce in shigo daga ciki.
A'a. Sarki kuma? Ya ce ki shiga daga ciki. To ke daga ina?
Daga lafiyar Nasarawa. Sarki ne ya ce in shiga daga ciki har sai 'yan sanda sun zo.
A, 'yan sanda kuma? Me haɗa kifi da kaska? ‘Yar yarinyanki da ke?
Gane mun hanya dai, wai makaho ya so gulma. Ga ki yarinya kyakkyawa haka, son kowa ƙin wanda ya rasa. Me ya haɗa ki kuma da maganar 'yan sanda?
Ka san duk garin nan ba wanda bai san mutuwar ɗan gidan Malam Tanko mai kayan miya ba.
Haba Yaruwa, wannan labarin wane ne bai san shi a gari ba? Tunda an sa wannan labarin a talabijin, a rediyo da jaridu. Amma kada mu katse ki, me kike son faɗa ne?
Kun san Jummai Matan Malam Tanko mai kayan miya?
Eh kuwa, ba wacce ta gudu ba ake zargin da sa hannunta a munakisan kisan Nura?
A ka ce wanda ta sa ma Nura guba abinci ya ce mutu, sannan ta kwashe kuɗin mijinta ta gudu, ko ba ita ba?
Ko ita ta kashe shi ko ba ita ta kashe shi ba, yanzu ma ta ƙara yin wani kisan a garinmu.
Inna lillahi wa Sani?
Yarima?
Ke, kin san me ke faɗa kuwa?
Ƙwarai kuwa, da hankali na. Musamman na taso, na zo don aje a kamo ta don kata mana ƙare dangi.
Yanzu dai ki shiga ku gaisa da Hajiya, sai ki fito muna jiran ki sai mu rage miki hanya a mota.
A'a, ku je ku yi harkokin gabanku, inda wata magana ne na sauka a Paps Hotel, room 16, down floor.
Ah, Sani, kin ce room 16 down floor ko? To shikenan, je ki gaida Hajiya.
A'a, Yarima, me zaki da namban wayanta kuma?
Kai dai bar Sani. Yarinyar nan akwai deal ɗin da nake so za mu kula da ita. Kuma ga dukkan alamu za ta iya. Kai dai zo mu je kawai.
Shikenan.
Amatullahi, idan har kika yi haƙuri kika kawo min Hafsat nan, lallai ki nuna min ke abokiyar taku ce.
Ai na ce maka ko ba sisi zan kawo ta nan domin ɗaukan fansa.
Ballantana kuma akwai lada ga la'ada kuma. Kuma Amatullahi, bayan tiya akwai wata cacan.
Ban gane ba, me kake nufi?
Sai bayan nan an gama akwai magana auren mu. Bayan mun kau da Hafsat sai magana auren mu kuma.
Gaskiya ne. Ga ta nan ita ma ke kira na. Salamu alaikum. Ke tun ɗazu muna nan muna jiran ki? To ki shigo za ki hango mu. Eh, tare ni da saurayina.
Akwai kefa, yawwa.
Na gode.
Yawwa, ko kefa, ashe muna tare.
Yawwa, Asabe shine wannan ko?
Shine.
Amatullahi, ke ne kuma kika zama Asaban? Malam, ba Asabe bane wannan, Amatullahi ne.
Kai, keep quiet.
Suna na Sergeant Asabe ba Amatullah ba.
Kai, you're under arrest. Idan ka motsa zan fasa kafanka. Abin da nake so da kai, ka kira abokan aikinka, ka gaya musu kana nan, kar kuma kai wani alamu da za su gane kana tare da ma'aikata. In ba haka ba duk laifinsu zai dawo kanka. Ka ji abin da na gaya ma?
Na ji oga. Gaga, ya ku zo ta zo, ku zo ta zo.
Yes.
Ce ta zo.
Eh, ƙwarai ta zo kuwa. Dogo, riƙe mun wannan. Rike mun wannan.
Kai ya ne kake riƙe ni haka?
Kira musu. Kira musu.
Kai.
Amatullahi, ya magana auren mu Amatullahi, magana auren mu Amatullahi.
Kai ɗan ƙaramin ɗan iska zan yi aure da kai? Dan lacen ku da
Eh, zane eh mun gama. Kuma tsara motan kusa ga mana fitowa, kuma tsara motan kusa. Aya kuma je. Sergeant, let's go.
Aure, ɗan ƙaramin ɗan wulaƙanci.
Huzunu sanadin kukanmu, Allahu ka kawo mafita.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a. Ya gidan Jummai. Jummai. Ya gidan kuma duk ƙofofi a buɗe ko ta je ɗibo ruwa ne? Assalamu alaikum. Wannan abun mamaki haka kuma gashi gida duk ta wanke labulai ko ina a share, ina ta je ne to? Wannan takardar menene haka?
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu ta tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jummai, ya zaki mana haka? Guduwa kuma? Me yasa to za ta bar wannan gida? Likita ne, Dr. Ɗanlami ne? Hello, salamu alaikum. Doctor, ya garin? Eh, doctor, yana gida, amma cikin ruɗani da tashin hankali wallahi. Na dawo gida kawai na tsinci wata takarda, saboda na shigo na ga Jummai ba ta nan. Doctor, ina gaya maka ta kwashe duk kayanta gabaki ɗaya fa, sai wata takarda da ta bari. Takardan cike da ɓacin rai da tashin hankali, ga takardan ma yanzu haka a hannuna. Yauwa dakta, alhamdulillahi. Don Allah ka riƙe ta, yanzu yanzun nan ga nan zuwa. Yawwa, na gode. Haba, da wanne zan ji? Da rasuwan goggo ko kuma da guduwan ki Jummai? Ko kuma da bala'i da masifan nan da Fadila ta saka ni a ciki? Ga kuma rashin dawowan Karimatu. Gaskiya wurin nan zan zo, likitan nan zan je in gani yanzun nan, da takardar nan ma zan tafi.
Marasa mutunci. Kuna ƙarya rashin kunya ne a gari. Ai da ma ce in dai kai na yawo, kere na yawo. Wata ran za a haɗu.
Wannan ƙoƙari kenan kuka yi? Kun haɗa baki da mace, sannan ku ce kun kama masu laifi?
To me ake so kuma? Mun riga mun kama masu laifi. Kun shigo komar mu, sai me kuma?
To ai wannan ba jarumta ba ne. Idan jarumta ne a fito ai gaba gaba da gaba mana. Ko kun sani idan da a ce gaba da gaba za mu yi, ko kun sani za a yi ta ne kawai. Saboda mu ko kun shigo ko kun sani cewa dai fa sai dai hawawa.
Shi dama kuda wajen kwaɗayi akan kashe shi. Shi jagoran naku mata ne tarkon shi.
Mai gida, bari in gaya maka, kaga zama na wajen nan babu wanda ya sai ya je nan wuce kwana 7 a wajen nan.
Haba Sajan, hayaniya me ake yi a nan? Tun a waje nake jin surutu.
Saurayinki ne yake ta mace a ka.
Ah, Oga Sule ne? Haba Sajan, me yasa kake ma na haka? Yi haƙuri darling, ka ci abinci kuwa? Ah, Sajan, ba abin dariya ba ne, ka san ina off, musamman na zo gidan nan dan shi.
Kaga amma yarinyar nan yan rainin wayo ne, kaga yadda take gaya mutane magana mara daɗi.
Wani in na riƙe ta, na kama ta, sai na kakkarya ta, sai na ragargaza ta.
Ai mu za ta zo tana gaya ma wannan magana.
Ta san ko su zuwa yau kuwa.
Ke ce Asabe ko? Asabe, wannan karan kin yi nasara, amma ki tara gaba. Zan mai da biki. Asabe, da kin kalli wani tsohon Indiya sunan Sholay, inda Gabbar Singh yake ɗaukan fansa wajen Thakur Singh.
Gaya mata oga.
Ya faɗa mata da.
Gaya mata.
Da kin ga sai da ya kashe zuri'an shi kaf, Sannan ya ɗaure shi, ya cire mashi hannu, ya ciccire mashi hannuwa, sannan ya wuce. To haka zan maki.
Kai da za maka ɗaurin rai da rai?
Ki saurara, kwanan nan zan fita wajen nan, kuma da na fita wajen nan saura ke.
Sergeant, ASP bai zo ba ne?
Ban sani ba fa.
Bari in je in duba.
Gaskiya ai abin da kai ai yayi.
Abin da kai yayi ne.
Ka kaɗa ma yarinya.
Ka kaɗa mata ciki.
Kai ba faɗa ma hannu ne da.
A gwara kai mata haka.
To ofisa, ka ji daga bakinta ko?
Ke yarinya, kin tabbatar da wannan magana haka take?
Na tabbatar da haka, ranka ya daɗe.
To wane ya faɗa maki cewa Jumma daga nan Zaria ta tashi ta koma Lafiya?
Likitan da ya jinyarta, Dr. Ɗanlami na Wadubara, ya faɗa min don na san ya sani.
Ofisa, maganan yarinyar nan akwai alamar gaskiya, ya kamata a bincika.
Kenan ina gani likitan nan shi ya ƙyara masu suka gudu suka bar gidan nan kafin mu iso. To amma in haka ne zai yaba ma aya zaƙinta.
Ranka ya daɗe, shi Dr. Ɗanlami kuma abokin Auwal ne.
Abokin shi ne? Shi Auwal ɗin, in haka ne kuwa, na ji an ce shi yayan wannan yarinyar ne likita wanda ta gudu da hankicif ɗin da ake zarginta da shi daga nan Zaria ta koma Lafiya.
Ƙwarai kuwa, ranka shi daɗe.
Ranka ya daɗe, in ko har haka ne, akwai alaman tambaya a lafiyar nan. Duk da dai muna wani bincike a nan akan ƙawar Hajiya, wato Hajiya Sha'awa, har ma mun kama yaranta guda uku a ciki.
Watakan kenan ofisa, mutuwan wannan yaro Nura ya tuna man da wani shiri da ake a gidan rediyon tarayya, wai shi Hannu da Yawa. Wato mutuwan yaron nan ya shafi hannun kowa da yawa a kenan a ciki. Saboda haka ofisa, wannan yarinya yanzu zan danƙa ta a hannunku. Saboda haka ni na saɓula hannuna, mu dama iyaka namu sulhu ne, ku kuma ku ne ke da bincike a kai.
Yanzu yarinya, akwai namban Jumman a hannunki?
Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe, ina da shi. Gashi, za ka ga an sa Jumman Zaria.
Gashi yarinya. Ai kin ji wayan nata ma yana kashe.
Ranka ya daɗe, ai ba ta da gaskiya, shi yasa kashe wayan take yi.
Dakata yarinya, ai kya yi mata uzuri ko? Ranka ya daɗe, yanzu me abin yi?
A'a, ranka ya daɗe, tunda kun gama naku, ai wannan aikin mu ne. Zan dai tafi da yarinyar ofis, mu je ta yi komi a rubuce. Kaga daga nan sai in sallame ta.
To ofisa, zan kira Malam Tanko, zan gaya mashi cewa na danƙa muku wannan yarinya a hannunku.
Idan kun tafi da ita ofis.
To ranka ya daɗe. In Allah ya so za mu je, duk abin da ya kamata mu yi za mu yi.
To, ke kuma yarinya, yanzu ina maki fatan alkhairi. Allah ya sauke ki lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, amin.
Bar zumunci.
To, ranka ya daɗe.
To, Sai na kira ka.
Ni zan koma. Sai ka ji nan Allah yadda.
To, shikenan ofisa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abubuwa duk sun zo sun yamutse, komai ya hargitse a gidan nan. Jibi dai yanzu ba Goggo. Ita kuma Jummai da ta kama hanya ta gudu, na tabbatar ba Zaria ta koma ba. Kuma ko an kira wayarta a kashe. Ita kuma wannan matsiyaciyar da ta tashi ta tafi Zaria ta kashe gabaki ɗaya wayoyinta. Haba. Wa ke kira a waya ne? Allah ya sa Jummai ce. Kai, wannan ba Jummai ba ce saboda ban san ta da wannan lambar ba. Allah ya sa lafiya. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Kai ne Malam Awal?
Eh, ni ne mai gida.
Dakata malam. Ka dakata malam. Kai ne wanda Jummai ta zauna a gidanku a Lafiya?
Eh, ƙwarai kuwa ni ne, ni ne. Yau, mai gida, dan Allah kuna tare da ita ne yanzu haka? Ba ta waya, ba ta waya dan Allah.
A'a, dakata malam. Awal! Yanzu tana tare da mu.
Dan Allah a ina kuke? Daga ina? Kuma kai wane ne?
Assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata. Sunana Shafi'u Ɗanladi Basawa, marubuci kuma darakta na fim ɗin Huznu na kamfanin Marainiya YouTube da ke Basawa. Muna godiya ga ‘yan uwa masoya masu bibiyan wannan shirin da faro har zuwa yau muka ɗauka episode na 15. Kuma muna godiya da masoya masu bibiyan mu da kuma aiko da saƙonni na gyara da fatan alheri. Kuma don Allah, duk sanda gyara daga wurin mu a shirye muke, ko a tako a zo a same mu a ainihin inda muke, ko a turo saƙo ta hanyar kira ko text. Insha Allahu ba wulakanci, ba ƙyama, ba tsana, za mu amsa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar mu tare. Nan gaba kaɗan, fim na gaba yana nan zuwa mai suna Goyo da Ciki da kuma na bayan shi, wato Ɗayan Biyu. Insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za ku kalla shi. Masu kallo, kuma kada a manta a yi subscribing, a danna ƙararrawa, kana a yi liking Marainiya YouTube, Marainiya TV 24. Mun gode.
Sanadin kukanmu duka mun zo neman mafita. Huzunu, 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 huzunu. Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu.